A yau muna ɗauke da wani gagarumin aiki wanda wato yake da niyya ta ya je ya nemi wata alfarma a wani guri ko ina ne. Wato alfarman nan kowace iri ce, interview za ka yi, admission za a nema, a'a aiki za a nema, ko kuma wata alfarma, rancen kuɗi, neman aure, da duk dai wani abu da ake fargaban wato za a iya samun tasgaro idan an nema ko za a iya samun matsala. Kuma wannan abun da zaka nema ya zama na halaliya ne, ba wai gasbu ba ne wannan. Akwai wani abu da almajirai suke ce ma gasbu, a je a yi abu a karɓi kuɗi a hannun mutum kuma a ƙi da niyyan ba a bashi ba, wannan haramun ne. Saboda haka wannan ba wannan ba ne. A'a, wani abu ne da kake so ka samu kuma abun nan ka cancanci a maka, kuma wato zaka iya fuskantar tasgaro a kai. To shine ake yin wannan aiki a kai, ai kamun ƙafa da ita wannan sura. Saboda haka sai a nufi mutum. Eh, ban cika tunkaran wato guri haka kawai ba tare da addu'a ba, yana da wahala. Eh, saboda haka komai ya zama zaka tafi gurin wane neman kaza, amma kan ka je tuni ka nemi abun gun Allah. Eh, to wannan yana koya ma raja'in ka ya zamo da Allah ne tabaraka wa ta'ala. Eh, raja'in ka ya zama gurin Allah ne ba gurin halitta ba. To da haka wannan aiki insha Allah ko me ake so a sa a nema gurin mutum to sai a yi shi kafin a je insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci. Abinda za ka yi, kana da alwala, kafin ka tafi ƴan yatsunka guda 10 waɗannan, kowane ɗaya sai ka karanta masa li'ilafi sai ka tofa, sai ka karanta li'ilafi sai ka tofa, haka ɗaya bayan ɗaya. Afwan, ɗaya bayan ɗaya za ka karanta, kana karantawa sai ka tottofa. Idan ka tofa to shikenan sai ka shafa fuskarka da ƴan yatsun nan. Ka tottofa, ka yi tofi a ƴan yatsun 10, sai ka shafe fuskarka, ka shafe. Yawwa, fuskarka ta samu albarka alƙur'ani, ta samu kwarjinin suratu Quraishin. Kuma sannan abin da kake tsoro ka samu aminci, dama sura ce ta aminci. A at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. To tsoron da kake na rashin sa abin da zaka nema ko zaka rasa, to ka samu aminci daga shi. Bayan ka shafa fuskar ka sai ka ce Allahumma bi barakati wa sirri hadhihi surati sharifa. Eh, Allah ina roƙonka saboda albarka da sirrin da yake nannaɗe cikin wannan sura maɗaukakiya, ij'al, ka sanya fulan wane, sai ka faɗi sunansa. Ka sanya ij'al fulan, nan fulan sunan mutum zaka sa misali Abdullah, ij'al Abdullahi, ka sanya Abdullahi yuwafiqu fi ma uridu, ya yadda da ni cikin abin da nake nufi, ya amince min, ya dace da ni. Min umuri halalika, kun ji zancen, daga al'amuran halal ɗinka, ya rahimu, ya mai rahama mai jin ƙai, ya karimu, ya mai karamci. Kaga min umuri halalika, daga al'amuran halal. Saboda haka in ka shigar da na haram, wannan ma ba zai ba. Eh, saboda haka amma wanda ya ba da aikin ya ce wanda duk zai yi to ana nema ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yawwa, ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam insha Allah. Wannan izinin aikin kenan, an fahimta. Zan maimaita addu'ar. Allahumma bi barakati wa sirri hadhihi surati sharifati ij'al fulan yuwafiqu fi ma uridu min umuri halalika ya rahimu ya karimu. Addu'ar kenan da zaka yi so ɗaya, to shikenan sai ka tafi gurin shi in Allah da za a dace. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.